Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Labarina, inda shahararren shirin nan mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda yake ta ƙara ɗaukar ɗumi, ko kuma dai in ce yake ta ƙara hargitsewa tsakanin Raba Gaddama da kuma Sumayya da Firasdo, duk dai a cikin wannan ƙayataccen shiri, har da Lukman. To masu sauraro, sai ku gyara zama ku bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin ku ji irin cikakkiyar cakwakiyar da take ƙara faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, inda mutane da dama suna ta ɗokin dawowar wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina, musamman ma irin tirelar da aka saki a cikin shirin Labarina ta ɗauki hankalin mutane da yawa, musamman ganin yadda aka yi Raba Gaddama ya auri Sumayya har ma ya kai ta masarautarsu, inda a yanzu haka dai a yayin da suka ya ɗauke ta ya kai ta masarautarsu, zamansu ba zai taɓa yin daɗi ba, inda Raba Gaddama ya hana ta fitowa ko'ina kuma ya hana ta ziyartar 'yan uwanta. Yana ɗaya daga cikin cikakkiyar cakwakiyar da ake fama da ita a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Sumayya dai ta yi Allah wadai da yin auren Raba Gaddama da ta yi, sakamakon cewa Raba Gaddama ya hana ta ganin 'yan uwanta ko kuma su kawo mata ziyara, ita ma kanta ya hana ta fita, ta zama dai matar kulle a cikin wannan ƙayataccen shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, kafin mu shiga sharshin mu kai tsaye, idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yanzu haka dai babu shakka Lukman da kuma Firasdo, musamman ma Firasdo yadda ya haukace a kan son Sumayya. Babu shakka a yanzu dai mahaifin Firasdo ya yi wa Firasdo alƙawarin cewa zai aura mai Sumayya, amma dai kuma gashi ga ta nan ba yadda zai iya, an ba da auren Sumayya ga Raba Gaddama. Firasdo dai ba zai iya samun Sumayya ba a wannan lokaci. Firasdo dai ya yi matuƙar nuna damuwarsa da kuma ɓacin ransa da na da na sani da irin abubuwan da yake yi wa Sumayya, musamman ma hantara da kyara da kuma izza da nuna isa da nuna cewa babu wanda ya isa da shi. Amma a yanzu haka ya yi matuƙar yin nadamar aikata waɗannan abubuwan da ya aikata a kan Sumayya, inda yake roƙon Sumayya da ta dawo gare shi, insha Allahu zai daina abubuwan da yake yi a baya. To masu sauraro, da haka muka kawo muku ƙarshen wannan shahararren shiri mai dogon zango na cikin shirin Labarina. Idan ya kasance shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa, domin ta haka ne.